Ina fata muna fahimta. Kun fahimci wannan saƙon wannan akan sujudin tilawa, sujadan karatun Alƙur'ani, kun fahimci wannan? An gane? To sai bayani akan wa shukur, sujada na godiya. Sujada na me? Na godiya. To sujada na godiya, mawa za a gode? Ma Allah. To sujadan godiya ana yin ta ne dan abubuwa kaman haka. Faruwan ni'ima. Faruwan me? Ni'ima. Idan wani ni'ima ya faru da kai, wani alkhairi, aka ce maka matarka ta aihu, aka ce maka yarka an aurar da ita, aka ce maka a'a an baka wannan shagon, a'a wani ya baka zakka, a an yi kasuwanci an ci nasara, an yi riba. Ina fata muna fahimta. Ga kujeran maka an baka ko an ba waninka, ka ji daɗin wannan a ranka. Haka ne? Kai yaya ne? Ka ji daɗin wannan a mene? A ranka. To samun wannan abin murna a cikin ranka ya jawo za ka yi godiya wa Allah, sai ka faɗi ka yi sujada. Sujudi shukuri kenan, sujada na mene? Na godiya. Ko kuma akwai wani abin da ya dame ku, me kuna fahimta? Ba kwa jin daɗinsa, kuna jin tsoronsa, abin ya ɗaga muku hankali, sai kuka samu labarin an kau da wannan abu, kamar mutuwan Fir'auna, sai ka faɗi kai sujadan godiya. Me wa kuna fahimta? Kama akwai wani azzalimi ya sa ku a gaba, kama akwai wani mungu ya sa ku a gaba, kama akwai wani dabba da yake cutar da ku akan hanya ba kwa samun wucewa, ko akwai wani gada da ba ku da hanyar wucewa, sai kuka samu cewa sujadan godiya wa Allah. Ko gabar, ko yamma, ko kudu, ko arewa, inda ta kama ka za ka yi, amma an fi son a fuskanci alkibla. An gane wannan? Kun fahimci wannan? Kuna fahimtar karatun ko? To, sujudi sahawi, sujada na rafkanuwa, kuna ji? Rafkanuwan nan idan ta faru, abu huɗu ne yake kawo shi. Zan faɗa muku ko kwakwalwanku zai iya riƙewa. Abubuwa guda nawa suke kawo rafkanuwa a sallah? Ma'ana, in har an samu rafkanuwa a sallah, zai jawo a cike sallan da abubuwa guda biyu, ko ƙabli ko ba'adi. ‘Yan uwa, kuna fahimta? Ko ƙabli ko mene? Ko ba'adi. Ƙabli sujada biyu ne da ake yin sa kafin a yi sallama. Ka gama tahiyanka na ƙarshe, da ka yi sallama kenan, ba ka yi sallama ba, sai ka yi sujadar rafkanuwa, ba da ka yi sallama ba. Sai ka ce Allahu akbar, ka yi kabbara, ka kai goshinka ƙasa, Allahu akbar, ka ɗago, ka yi sujada ɗaya, ka sake Allahu akbar, ka kai goshinka ƙasa, ka yi tasbihi da ake yi a cikin sujadan, ka sake Allahu akbar, ka ɗago kanka, ka dawo ka zauna, sai ka ce assalamu alaikum. Mun fahimta? Kun ga ƙabli kenan ko ba ƙabli ba? Akwai ba'adi, shine bayan an ce assalamu alaikum, sallan kan ta cika, ka cika raka'a huɗu ko raka'a biyu ne ko kuma raka'a uku ne in magariba ce ko? To ta cika ka'idar, dama an samu rafkanuwa a baya. Da ka yi ba'adi. Ba'adi sai ka ce assalamu alaikum, ka'idar da sallah, sai kana zaune a wajen sai ka sake Allahu akbar, ka yi sujada ɗaya, Allahu akbar, ka ɗago, ka yi sujada ɗaya, Allahu akbar, ka yi na biyu, ka yi tasbihin da ake yi na sallah, Allahu akbar, kuma ka ɗago, ka yi sujada guda nawa? Sai ka dawo ka sa duwawunka ka zauna, sai ka ce assalamu alaikum, hagun da dama, ka'idar kenan. Kun ga ba'adi, kun ga ƙabli ko? To duk me yake jawo wan ƙabli da ba'adin? Abu huɗu ne. Kowa yana ji? Me yake jawo ƙabli da ba'adi? Abubuwa guda nawa? Guda huɗu. To abu guda hudun nan, kuna ji? Abu na farko, abin da yake jawo shi shine ƙari. Guda nawa kenan? Ƙari. Kai ne da ka yi sallah mai raka'a huɗu, sai ka yi raka'a biyar. Me kai kenan? Ka ƙara ko ba ƙara ba? Ka ƙara. Me ya kuna fahimta? Ƙarin yana nan, yana zuwa ta hanyoyi da yawa. In mun fara karatun za mu warware su. Wato duk a cikin ɓangaren abin da ya shafi sallah, ba abin da ya zo da rikici, babban rikici kamar Rafkanuwa a sallah, wannan babin akwai littafi ɗinɗimemiya ina da ita, as-sahwu fi salati, kawai zallan rafkanuwa bayanin sa akai akai. Me ya kuna fahimta? To nan ɓangare ce mai faɗi, amma da mu shiga mu yi abin da ya kamata mu samu wanda zai amfanar da al'umma, sai mu watsa kawai, ba da mu faɗaɗa ba. Abu na farko abin da nake so ku gane shine rafkanuwa ababai guda huɗu suke kawo ta. In ka ga mutum yayi sujada ko qabli ko ba'di bayan sallah ta cika, abubuwa guda hudun nan ne. Abu na farko muka ce mene? Ƙari. Abu na biyu, ragi. Abu na biyu me? Ragi. Kai ne za ka yi raka'a huɗu, sai ka yi raka'a uku. Me kai? Rage ɗaya. Ina fata mun fahimta. Na tsaya a wannan wajen saboda ban sa in faɗaɗa. Idan na faɗaɗa akan wasu abubuwa a bayan waɗannan abubuwan, to duk abin da na faɗa maka akwai saɓani na malamai. Abin da kai kake ganin ƙari ne, wani malaman su kuma sun ce ragi ne. Alal misali, ya kamata ka zauna ka yi tahiya a ka yi raka'a biyu, ai da ka zauna ka yi tahiya, to sai baka zauna ka yi tahiya ba. Me ya kuna fahimta? Sai ka miƙe. Me kai? Me kai nace? Ka yi ragi ne. A ya kamata ka zauna ne, tunda baka zauna ba ka ragi ne. To wannan wasu malamai sai suna kallon sa kuma ragi ƙari ne, domin ka miƙe a wajen da ba a miƙewa, don haka miƙewan kan nan ƙari kai a wannan wajen. Ina fata kuna fahimta. Yawwa, to shi yasa ban kawo muku wancan ba, za mu zo kan wannan, kowa da mahangansa. Kuna gane bayanin? Hatta ita kanta in abun ya faru, kabli da ka yi ko ba a wasu sun ce da mu zo kansa, kar mu shiga. Mun faɗi abubuwa guda nawa? In ka ga mutum ya yi sujada ko kabli ko ba'adi, ko ya yi ƙari ne, ko kuma ragi, ko kuma kokwanto. Ko mene? Kokwanto, ashakku, kokwanto. Ina fata mun fahimta. Idan ka yi kokwanto, kokwanto shine ina ga na yi, ina ga ban yi ba. Wani abu a cikin sallah ne alal misali, sai kana ga kai na zauna na yi tahiyyar nan kuwa, kai ban yi zaman nan ba. Yanzu kaga kana kokwanton kayi ko baka yi ba. Kuna ganewa? Kana kokwanton kayi, kai baka yi ba, kai na yi, kai ban yi ba. Ina fata kuna fahimta. To yanzu kaga ka samu kokwanto, amma baka samu tabbas na yi ban yi ba. Jama'a kuna fahimta? Baka samu tabbas cewa na yi ko ban yi ba. Yanzu kana kokwanto ne, baka da tabbas, shakka kenan, baka da tabbas. Yanzu tunda baka da tabbas, zaka ɗauke shi a matsayin baka yi ba. Me ya kuna fahimta? Kafin mu shige duk wani abun da ko da dai ku riƙe mun in ci gaba da ƙirga su, in mun kare dan ƙara wannan bayanin da dan yi din yanzu, ku tunatar da ni. Muna fahimta? Kaga kana tunanin na yi ban yi ba, kokwanto tare da baka samu tabbas din kayi ba. In ka samu tabbas din kayi, magana ya kare ai. Yanzu baka samu tabbas din kayi ba, kai na yi, kai ban yi ba, kai ina ga na yi, kai ina ga ban yi ba. Yanzu ka samu kokwanto, ya samu implication. To shikenan, a nan yanzu baka da tabbas, to kaga zaka ɗauki cewa ban yi ba ne. In ka idar da sallah, sai kuma a samu wa'annan sujada ɗin nan. Ni dai na ce sujada dan wanne za a yi, ba'adi ne ko qabli, shi ma za mu zo kansa. Mun gane? Na huɗu, an samu abubuwa sun haɗu a kai, ka yi ƙarin, ka yi ragin. Me ya kun fahimta? Ka yi ƙarin, ka yi ragin, ka yi kokwantan. Kun fahimta? Yanzu ka haɗa abu guda biyu. A farko kana cikin sallah, a raka'an farko sai ka yi ƙari, ai sai ka yi ragi. A raka'o'in cikin salloli kowanne ne ma, sai aka samu wani abu ka rage ba kai ba. Me ya kuna fahimta? Wani abu ka rage mene? Ba ku bani amsa ba. Ka yi me? Ka yi mene? Ragi, ragi, ragi. Haka ne? To Yanzu ka yi ragi a cikin sallan, ka zo da ka idar da sallan kuma sai ka ƙara wani abu. Me ka yi me kenan? Yanzu ka ga an samu ragi, an samu mene? To kaga an samu ragi, an samu ƙari, abubuwa sun samu a cikin sallah. To shi ma yana haifar da sujada guda biyu bayan an idar da sallah. Ina fata kuna ganewa. Akwai wanda suke haɗawa ma, in ka haɗa duk waɗannan mishkilolin a cikin sallah, dan yana iya faruwa. Kowanne ka yi, ka yi ragin, ka yi ƙarin, ka yi kokwanton. A'a, da mu zo kan in ya faru wanne za a yi. To bari muku wani bayani, saboda wani abun da iya mantar da wani abu cikin karatu. Duk lokacin da kake sallah, duk lokacin da kake sallah sai aka samu kokwanto ta samu, kana ga wani abu na yi, kai wani abu kana wani zuciyar kuma tana ce maka ban yi ba. Me ya kuna fahimta? Yanzu ka samu kokwanto, kamar misalin da na baku, sallan na bana, kana yin sallah mai raka'a huɗu, sai kana ganin cewa kai, sallan nan ta cika raka'a huɗu, kai bata cika raka'a huɗu ba. Yanzu ka kokwanto ko? To tunda kokwanto ya shiga, to a ƙa'ida na sallah duk lokacin da ka samu kokwanton kayi abu kana jin kuma baka yi ba, to ka ji wa ranka ƙasa za ka yi. Ka ji wa ranka mene? Ƙasa za ka yi, sai ka ce to ban yi ɗin ba. Ba da ka ɗauki cewa na yi ba. Idan ka ɗauki cewa na yi, to in ka idar da sallah, sallan ta ɓaci. Me yawa muna fahimta? Ana ganewa? Sai dai ka ɗauki cewa ƙasa ban yi ba. Yanzu kana ɗaukan cewa misali, kai sallan nan raka uku ne, kai raka'a huɗu ne, kai ta cika, kai bata cika ba. Da ka ɗauke ta a yaya? Tunda an ce kai ƙasa, da ka ɗauke ta a matsayin bata cika ba. Muna fahimta? Kai ne da ka yi sallan asuba, sai kai kana kokonto, kai raka'a biyu na yi, kai raka'a ɗaya na yi. Raka'a nawa ka da ka ɗauka? Za ka ji cewa kai raka'a ɗaya. Kai ne da ka yi sallan magariba, sai kana jin cewa kai raka'a uku na yi, kai raka'a biyu ne. Raka'a nawa da ka ji? Da ka ɗauki nawa? Sai ka ɗauki biyu. Kullum ka ɗauki ƙasa. Kai ne sai kana ganin cewa na yi tahiyan nan, kai ban yi tahiyan nan ba. Me za ka ɗauka? Ban yi ba. ‘Yan uwa, kuna ganewa? Ina motsa muku ƙwaƙwalwa ne da misali saboda ya zauna sosai. Me ana fahimta? Kai ne sai kake ganin cewa kai na fa ce Allahu akbar, kai ban faɗa ba. Me za ka ɗauka? Baka faɗa ba. Shikenan, in kun fahimci wannan, kullum in ka samu ruɗani a sallah, ƙasa ake ɗauka. A ce babu ɗin ba shi ne abin da ya fi, ba wai a ce an yi ba. Akwai wanda bai gane wannan matsalar ba? Duk kun gane? Yawwa, kaman alola a cikin sallah, sai mutum yana kokonto, kai na yi alola, kai ban yi alola ba. Bai samu tabbacin yayi ɗin ba, me zai ɗauka? Bai yi ba. To ya hukuncin sallan? Assalamu alaikum, ko kai ko kar kai dai ta ita assalamu alaikum ɗin tuntunin ma babu ita. Sallam ne babu ita ma, balle ma kai sallama, sai ka tashi kai tafiyar ka kawai, ka je ka sake alola ko? To amma ƙarƙashin wannan, idan kana son ka gano tabbas, ga hanyar da ake yi. Mu ɗauki na alolan. Kafin mu ɗauki na alolan, mu ɗauki na sallan na farko. Kana sallah sai kana ganin cewa kayi tahiya, kai ban yi tahiya ba. A nan abin da suka ce, suka ba da misali da yatsa, sai kana cikin yi sai ka yi tunanin cewa na yi sallan tahiyan nan, kai na yi tahiyan nan, kai ban yi tahiyan nan ba. To sai ka tuno, amma fa na ganni ɗazu yatsa na tana haka. Me kenan yake gwadawa? Ka yi ko baka yi ba? Dan wannan haka motsi da hannun nan baya yiwa sai ana tahiya. To yanzu ka samu yaƙini cewa lalle ka yi tahiya. Haka suka ba da misali. Ka iya gano wani abu, wannan yana gwada maka haka. In ka ɗauki alola, malam Cindo, kuna lura? Kai na yi alola, kai ban yi alola ba.
To sai ka tuno da cewa a ina nake alola? A bayan gida nake alola akan kujera. To lalle na ganni ina wanke sawuna. Ganin lalle ka tuno da lalle ka ganka kana wanke sawunka, amma baka iya tabbatar da wannan abu ba, sai kawai wannan ka tuno. Me yake gwadawa? Kayi alola. Me ya kuna fahimta? Da haka yi ka ci gaba da sallanka, kayi alola. Na taɓa yin wani abu, ana cikin sallah sai na ga gemuna da gamana, sai na ga nan hannuna ya bushe. Sai nake ta tunanin ga gemuna da ruwa, wai ma tukunna a alolan nan na wanke dantse na ma tukunna. Sai nake jin kai na wanke, kai ban wanke ba. Ina fata kun gane. To sai nake son in samu tabbas, ba dan da yanke sallan ba, shin kan tabbas ban wanke ba ko na wanke, me zai tabbatar mu? Sai na ga nan hannun riga na nan a jiki, sai na ce to na wanke, bushewa yayi. Kun gane? Bushewa yayi kawai. To yanzu sallah yayi. Dama al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Al-yaqinu la yazulu, yawa, tabbas ba yadda za a yi shakka ya kori tabbas. Bari sake muku misali. Idan mutum yana kokwanton yayi alola ka bai yi alola ba, ina fata kuna ganewa, yana kokwanto yayi alola ka bai yi alola ba, ba ya samu kokwanto da shakka ba? To kokwanton da ya samu da shakkan nan, yanzu me yasa, me ya fa zai tsaya ya lura? Yana da ya ganshi yayi alola, eh ya ganshi alola. Yaushe ne yayi alola? Lalle da asuba na ganni nayi alola, tabbas nayi alola kuma naje nayi sallah da wannan alolan. Yanzu wani sallah zan yi? Gani zan yi sallan azhar. Jama'a kun dinga bina da kyau. Gani zan sallan asuba, ai zan yi sallan azhar. To yanzu ina son in gano ina da Allah ko ban da alola. Lalle ina da tabbas ina nayi alola ko? Ba kwa ganewa. Karko ku dinga zama yaka ce an yanka shanu a kwata, kowa da kunnensa fantaka fantaka kaman ya juju da Majuju. Ku dinga buɗe murya, ku dinga ganewa, kun gane. Kun fahimta? To yanzu lalle in nemo tabbacin nayi alula. Gashi ina kokwantan ina da alula ban da alula. Yanzu zan yi ribas. Lalle da asuba na ganni ina alula. To yanzu kuma ga sallan azhar. Ina da alula ko ban da alula? Ya dan yin gano tabbas? Sai yi tunani. Yanzu kokwanto nake, lalle kuma ga tabbas na ganni nayi alula. Ina da tabbacin nayi alulan asuba. To yanzu ga azhar ta yi ko ga la'asar ta yi, me zai sa alulan babu? A kokwanto ta shiga. To me sai kai tunani, me yake warware alula? Me yake warware alula? Abinda zaka fara tunani, me yake warware alula? Kashi na warwarewa, tusa na warwarewa, mazi na warwarewa, bacci na kawo sanadiyan warwarewa, haka ne? Wadi na warwarewa, kaza and so on da sauransu. Kai kai tunanin me suke warware alula? To kai ɗaya daga cikin su? Kai ba ban yi kashi ba, ban yi fitsari ba, ban yi tusa ba, ban yi mazi ba, ban yi wadi ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. To duk baka yi su ba eh. To yanzu waɗannan kokwantan kayi kake yi, amma baka da kokwantan kayi alola. Shikenan yanzu tabbas kana da alola. Ba abun da zai hana ba za ka yi sallah ba. Ba abun da zai hana ba za ka yi sallah ba. Ba abun da ya kawar maka da alolanka, kai mai alola ne. Domin kai kana da tabbacin kayi alola, amma baka da tabbacin kayi ɗaya daga cikin ababen da suke warware alola. Don haka sunanka kai mai alola ne, tsarkakekke, ingantacce, mai tsarki. Amma ba ku gane ka saƙon nawa ba, Albarnawi? Ai na ga kayi mun kallon ƙurilla. Yasa na yi ambaci sunanka. Bismillah. To me kai ka wankin kafa haka kawai ka lafta wa wankin? A to wankin kafa wajen da kake Allah ne ai.
A to yanzu sai ka nemo shin wannan, wai misali, ai abin da ake samu, kun gane? Rujhan ar-rujhan. Kun fahimta? Wato menene ya faru wannan lokacin? Kai a cikin al'adanka da ɗabi'arka haka kawai kana zuwa ka wanke kafa ne a wannan wajen? Za ka yi tunanin wannan. A ɗabi'anka ga al'ada baka zuwa ka je kawai haka kawai ka wanke kafanka a wajen. Kuma in ka wanke kafan, me yasa ka wanke? Sai ka yi tunanin in akwai abin da yake kai ka dama ka je ka wanke kafa, dama kai mai aikin gari ne ko mai aikin siminti ne ko magini ne, dama kuma kai haka kake in ka tashi da ka je ka wanke kafa, sai ka samu wannan yaƙinin, to sai ka ce ba Allah ba ne. Amma haka kawai kuma yadda lokacin sallah yayi, ko kuma dama kai ka saba dama wannan wajen kakan zo ka je ka alula, kuma baka wanke kafa sai dai alula, kaga da bambanci da wancan. Kun gane? Ai ana neman meye mafitan ne. Yanzu kaga wannan wanke kafan kawai wannan ne. Me yawa an fahimta? Yawwa. Kun gane? Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Ku riƙe wannan ka'idan. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Tabbas shakka ba za ta gusar da tabbas ba. Yanzu kun lura na alolan nan da na muku misali, tabbas kake da shi kayi alola, ga kokwanto kuma ta zo maka kayi ko baka yi ba, ka kau da ita ka aje ta a gefe. Albarnawi, alal misali, kai ne ka je wannan duk ku yi ta ɗaukan sa kan ne ta muku misali ma ku gane dai kun fahimta, haka da ku yi ta yi kullum. In abu ya faru kokwanto ta zo, to ka nemi yaƙini. In ka samu tabbas sai ka samu kokwanto, to ka aje kokwanto. Ba yadda za a yi tabbas ya yaƙi, wato yaƙini ya kokwanto ya yaƙi mene? Yaƙini ba zai yi ba. Duk abin da za a yi wannan shine. Me yawa ana fahimta? Me yawa kun gane? Yawwa, wannan shine abin da ya kamata. Kai ne mutum yana bin ka bashi. Kana ji, Albarnawi? Mutum ne yana akan komai ne da ku shigar da shi wannan fa. Kai ne mutum, Malam Abdullahi, yana bin ka bashi. To kuma dai ya tafi ba za ku sake haɗuwa ba, baka da namban wayansa da zaka kira shi ka samu tabbas shin na baka kuɗin ka ko ban baka kuɗin ka ba. Sai ka tuna cewa na ɗauko kuɗin, lalle yanzu ina kuɗin ban ganta ba. To na bashi kuɗin ko ban bashi ba? Sai ka tuno da cewa lalle mun haɗu a waje kaza, mun yi hira, mun yi hira. To sai ka tuno, shin a cikin hiran kun nan akwai wani abin da kake iya tuna? Eh, na tuno lalle na nu bayan mun gaisa da hannu da hannu, na ganni ina miƙa masa wani abu amma ban san me ba ne. To sai ka ɗauki cewa tabbas na miƙa masa kuɗin sa. Magana ta ƙare. Har abada in ka mutu baka mutu kana da hakki a kanka ba, wannan ta wuce, saboda tabbacin cewa na ganni ina miƙa masa abu. Me ya kun gane? Kun gane bayanin? Ya shiga muku duk wani abu. Me yawa ana fahimta? Kun gane wannan? Ko menene ka nemi yaƙini, kar ka yarda da shakka. Me yawa an fahimta? Ababen da ake faɗa idan an yi sujudu shukuri da sujudu tilawa. To, ana karanta abun da ya zo ne dan ba wani keɓancaccen addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance kamar yadda malamai suka faɗa. To wani zikiri ake yi a cikin sujadan nan in an sa goshi? Dan da sujadan rafkanuwa da sujadan godiya da kuma sujadan karatun Alƙur'ani, dukkan su waɗannan sujadodin gabaki ɗayansu sujada ɗaya ne, iri ɗaya ne irin wanda ake yin sa a cikin sallah. Don haka tunda duk irin sujada guda ɗaya ne wanda ake a cikin sallah, to ba bambancin ababen da za a faɗa. Me kake faɗa? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la so uku. Wa bihamdihi hadithin bai inganta ba. Wa bihamdihi hadithin bai inganta ba. Da shi da na ruku'i, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, wa bihamdihi bai inganta ba. An fahimta? Hadisin da ta zo da wa bihamdihi na ruku'i da na sujada bai inganta ba. An gane? Da ka tsaya subhana rabbil a'la, iya nan da ka tsaya kai su uku, da kuma subhana rabbil azim na ruku'i, iya nan da ka tsaya, babu wa bihamdihi. An fahimta? Subhana rabbil a'la ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh a ruku'i da sujada, ko kuma subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya'i wal azama a ruku'i da sujada duk ana yi. Kana iya yin kuma Allahumma laka raka'atu wa bika aslamtu, Allahumma laka raka'atu wa bika aslamtu wa bika amantu, Sajada wajhihi alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da kuma Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhihi alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi bihamdik Allahumma ighfir li. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfir li. An gane? Yawwa. Wanda a cikin Hisnul Muslim idan kun duba za ku ga akan maganar sujadan godiya din ya bambanta, amma wannan fahimta ce da malamai suke yi. Ina fata kuna ganewa. Sai ya samu rafkanuwa, da mu zo mu samu hadisin, sai yayi sujada mai tsawo fiye da sujadan da yayi su a cikin sallah. Wannan haka ake buƙata, an fi son a tsawaita shi. Ƴan uwa, ana gane wannan bai da kyau? To wannan shine ababen da ya kamata ku dinga riƙewa na ibada. To in an samu wajen tsayawa tsaya ko saboda lokaci. To me ana fahimta? To mu ƙara bayani ko kuma lokacin ya ja yanda mu bar lokacin tambaya? Lokaci ya ja? To ku yi haƙuri da abin da ya sauka, wannan sai zamanto gabatarwa na ɓangaren wannan abin nan ɗin. Kun gane? Yawwa. In mun zo kowane hadisi za mu ci gaba da bayani a kansa domin wato fa'idar da ke cikin shi da kuma rikita-rikita da yake cikin sujada, wa'annan sujadodi. Na gaya muku yana da rikici ko? Yawwa. To akwai wata littafi da aka yi ta wai sallah ta tara matsala 1000. A matsayinka na musulmi ya kamata ko baka san duka ba ai ka san wasu ɓangare ko? Yawwa. To ku yi ƙoƙari a dage, a yi ƙoƙari. Allah isa abin da muka karanta daidai amfane mu. Kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya, ya daidaita mana al'amarinmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya yi muku albarka. To nan ne ya kamata mu tsaya saboda kar mu dinga jan lokaci. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai gobe a wajen tafsiri.